Makatamar risalata, sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya cika manzanci, wannan zarata, wato da gargaɗi, wannan buwata da amnabta, bi Muhammadin, wato da shugabanmu Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, nabihi, annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Fajalahu akil mursalin, ya sanya shi ƙarshen manzanni, bashiran, wato mai bishara da gidan aljanna ga wanda ya bi shi, wannan ziran kuma yana gargaɗi da wuta, wadda gidan wuta. Wato abin da yake nufi, sai ce shi Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗa maka wayancan siffofi nasa da sunayensa da ya nuna ma, sai ya ce to bayan an aiko manzan Allah din, an aiko manzanni sun yanke mana hujja daki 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 daki, sai aka aiko mana aka rufe risalar aikowa manzanni din, sai aka rufe ta da manzan Allah, shine katamar risalata da shi annabi da annabta. Daga shi babu wani annabi, babu wani rasul, babu wani manzo da za a sake aikowa. Duk shari'a an rufe aikowa da shari'a, shari'a sai ita ce shari'a. Wada'iyan ilallahi, kuma aka sanya shi mai kira ne zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah din. Wasirajan, kuma aka sanya shi fitila ne, muniran, mai haske. Wa anzala alaihi kitabahul Hakim, kuma aka saukar tare da shi littafi na hikima. Wato shi Alqur'ani ya tara hikimomi da yawa, daki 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 daki. Kaga tun lokacin da aka sauke shi yau shekara 1400 da wani abu har zuwa yanzu, babu barna da ta zo masa, ba canji, babu komai na lalata shi da yanzu. Kuma ya zama shine ƙur'anin wannan lokacin, kuma shine ƙur'anin wannan lokacin. Mutanen yayi wancan mutanen daidai, yayi waɗannan mutanen ma daidai. Wa sharaha bihi dinahul qawim, kuma ya hore masa addini alqayyim wanzajje. Wannan addinin namu wanzajje ne, ma'ana ba zai taɓa yankewa ba har ranar tashin alƙiyama. Shine ya ce wallahu mutumin nurahu walau karihal mushrikun ko walau karihal kafirun. Duk kulle-kulle da makirci da za a yi, to shi addini ci gaba yake yi. Yanzu ana yi wa addini makarkashiya da makirci da sharri da ɓatanci sama da kowane lokaci. Amma an ka kula jibi yawan mutanen da suke musulunta a manyan ƙasashen duniya, musamman irin su Ingila, su Amerika. Yanzu a cikin Ingila, ƙasar Ingila gaba ɗaya, an samu mayors, ma'ana kamar gwamnoni ko kuma ka ce ciyamomi na manyan wurare, wanda dukkaninsu sun zo sun zama a sun musulmi ne su. Wahada bihi siratul mustaqima, kuma da shi manzon Allah din da Qur'anin da aka saukar sai ya sanya shi misali siratul mustaqima, wato da shi ne za a hau Qur'ani kenan, tafarki madaidaici. Me ya siratul mustaqima? Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya taba zana mana wani layi dogo, sai ce to haza siratul mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Sai kuma ya ringa yanyanka yan rassa a gefe, ya ce waɗannan kuma su ne kuduwa, wato hanyoyi rassa na gefe. Wala tattabi kuduwa ta summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amr. Wannan shine siratul mustaqim, siratul ladzi an'amta alaihim, wannan shine. To sai ya ce wa anna sa'ata, ya kuma ka sani wanda yake aikawa in ya ce ka sani cewa ita tashin kiyama a tiyatun mai zuwa ce, la raiba fiha, babu kokonto a cikinta. Wa anna Allah, dole ne ka sani Malam Usman, anna Allah, haƙiƙa Allah, ya ba'asu man ya mutu, zai taso waɗanda suka mutu. Duk wanda ya mutu tun daga farkon lokaci har zuwa ƙarshe za a taso su. Kama bada'ahum ya'udun, kamar yadda ya faru halitta haka nan za ta ƙare. Wa anna Allah, kuma ka sani Allah subhanahu, tsarkaken sarki ko, ra'afa li ibadihi almu'minina alhasnati, duk lokacin da mutanen kirki muminai suka yi aiki to yana ninninka musu. Wasa faha lahum bil tawbati, kuma sai ya hore musu tuba in sun yi kuskure. Anil kaba'ir sayyi'ati, akan manya-manyan zunubai. In ka aikata manya-manyan zunubai din, in ka tuba Allah subhanahu wata'ala sai ya yafe maka. Aka sa mana kawai istighfari za ka yi. Me tuba? Taubatun nasuha ake so, tuba ingantacce, wani ya da daura niyya Allah ya udu ila zambin, cewa ba za ka sake dawowa ba. To kawai shi kenan Allah sai ya gafarta maka. Sabani da wasu al'ummomi na Annabi Musa, wanda Allah ya ce faqtilu anfusakum Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku kashe kawunan ku shine tuba da in sun yi laifi sai a ce to ku je kowa ya ta kashe kowa har a samu na ƙarshe, shikenan a ce to an gafarta muku. Wa gafara lahum sagaira bil bil kaba'ira. Allah subhanahu wata'ala kuma yana gafartawa wannan al'umma ƙananan ƙananan laifuffukanta idan sun kiyaye manyan laifuka. In kun kiyaye manya manyan laifuka, Allah sai ya hana, ai sai ya shafe muku wancan saboda jin daɗin kun kaucewa manyan. Waja ala man lam yatub min al-kaba'ir sa'iran ila mashi'ati. Kun gane ko?